اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا، زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara gode mai da ya haɗa mu a wannan gari na Dagawa, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, kuma ƙarƙashin jagorancin mai gari ga baki ɗaya. Tun ɗazu yana nan da shi da 'yan majalisa, alhamdulillahi, da 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Ina ƙara jaddada sallama gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda takwarana ya ce, ni ma gaskiya ban taɓa tsayuwa cikin wannan garin ba gabaki ɗaya. Ko bakin titi mota ta lalace ban taɓa tsayawa ba. Amma gashi cikin iyawa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya haɗa mu a wannan gari saboda tunatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu da dukkanin abin da Allah yake so ya yarda da shi, kuma ya kare mu da dukkanin abin da Allah baya so kuma bai yarda da shi ba. Abin da nake son yi kanmu tunatarwa shine kyakkyawan ɗabi'u. Kyakkyawan ɗabi'u kala biyu ne. Akwai ɗabi'u waɗanda musulunci ya zo da su kuma yana neman mu yi su. Sannan akwai ɗabi'u na wayewa, na tsari, waɗanda a duniyance ana ganin kyawawa ne. To duk lokacin da mutum yake da ɗabi'u na wayewa, babu ɗabi'un musulunci a ciki, to za ka rena shi. Saboda mi? Saboda jahili ne. Abin da yake ganin wayewa ba shi ne musulunci yake magana a kai ba. Amma kyakkyawan ɗabi'u ga baki ɗaya waɗanda musulunci ya neme mu da su, to dukkaninsu ci gaba ne, zama lafiya ne, kuma ba su da illa, kuma da su ne ake shiga aljanna. Sai mu ɗan koma baya mu ga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sai an koma an yi ta tarihi ba, mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga mutane, liyukhrijan nasa min ibadatil ibadi ila ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, saboda ya fitar da mutane daga bautar mutane zuwa bautar ubangijin mutane. Allah maɗaukin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع.
وما آتاكم الرسول.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Waɗannan ayoyi guda biyu sun hito fili da girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kyawawan ɗabi'u ba yadda za a yi mutum ya iya ƙirƙiro su, sai dai ya yi koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Sai mu dibi rayuwar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi maraya. Saboda hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tada manzon Allah bai ma san mahaifin shi ba. Kai da ake cewa ka karantar da ɗanka kyawawan ɗabi'u saboda ya zamo dalili da kai na shiga aljanna, to manzon Allah, Allah ya kashe mahaifin shi tun kamin a haife shi. Saboda haka ya tashi maraya. Na biyu, ya zo ya samu shekara 4, Allah ya karɓi mahaifiyar shi. Ya ɗauki wasu shekaru, Allah ya kashe kakan shi. Ya sake tafiya har an yi mai aure, kamin wahayi Allah ya sake kashe wanda kuma yake ɗauke da shi, har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sako mishi wahayi. Allah ya yi wannan saboda wata hikima. Duk lokacin da kace za ka yi riko da addini kuma a kan gaskiya, to ‘yan uwanka su ne za su fara faɗa da kai. Shi yasa Abu Lahabi ya fara faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin Hamza ya musulunta, yana inkarin abin da manzon Allah ya zo da shi. Har manzon Allah yake cewa, ai Hamza ɗan uwana ne na shayarwa, sannan kuma ubana ne na zumunta. Saboda me? Saboda duk Suwaiba ta shayar da su nono lokacin da suna jarirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin Makka shekara 13. Da yawa daga cikin mutanen Makka kyawawan ɗabi'u yasa suka musulunta. Manzo Allah ya rayu tare da Khadija, saboda irin kyawawan ɗabi'un shi yasa ta yi mi, ta sallama mishi dukiyarta ga baki ɗaya. Kyawawan ɗabi'un shi yasa Sayyidina Abubakar bai taɓa musanya mishi ba ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala aiko shi, har sai da Allah ya ambace shi a Siddiq. Kyawawan ɗabi'un shi yasa irin Umar mai taurin zuciya da ƙarfin hali da jarunta ya musulunta. Irin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa Hamza ya musulunta. Kyawawan ɗabi'un manzon Allah yasa su Sayyidina Uthman da sauran mutane suka musulunta. Daga cikin kafirai akwai wanda ya ce babu wanda baya so duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah ya ce me? Ku je ku zo min da shi. Ya ce kaga waɗannan raƙuma an baka. Ya yi ta bakin gari ya ce inda ban ce haka ba ana bani. Sabai suka ce manzon Allah ka je da ya ce, ya ce ku kira shi. Ya ce ga su an ƙara maka. Ya sake fita ya sake faɗin haka, manzon Allah ce a dawo da shi. Ya ce dan nan zuwa nan duk an baka. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Manzon Allah hadisi, Imamul Baihaqi ya fitar da hadisi daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya kai Abu Huraira, alayka bi husnil khulq, ina horonka da kai kyawawan ɗabi'u. Qala Abu Huraira radiyallahu anhu, ma husnul khulq ya rasulullah? Ya manzo Allah, menene kyawawan ɗabi'u? Ya zan kyawawan ɗabi'u? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sil amman qata'ak, ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke maka. Wannan ba ƙaramin abu ne ba. Ɗan uwanka ne na jini, ɗanwa da ɗan ƙane, ko Allah ya maka wata ni'ima, ko kuma shi Allah ya mai wata ni'ima. To a nan akwai matsala. In shi ne da ni'ima, to kana jin tsoron kila kada ka zo ya maka walakanci. In kai ne da ni'ima, shi ko yana jin tsoron kada ya zo kana ganin ya zo ne don dukiyarka. To wannan da ya yanke zumunta da kai, ka sadar da zumuntan nan, yana cikin kyawawan ɗabi'a. Ya ku yan uwa, don Allah irin rayuwar da muke yau, Irin ta ce jiya, shekaru 30 da suka wuce da 40, don Allah irin wannan sadar da zumunta akwai shi? Wallahi yanzu wani da yawa ƙanin mahaifi ne bai da girma gare shi, bai mai komi ba, kawai dai bai mishi ba. Amma mai yiwuwa wannan ba zai rasa tasiri da abin da Ibn al-Qayyim ya faɗi ba. Ya Allah ka kare mu. Ibn al-Qayyim ya ce zina da kuke gani bala'i ce. Duk matar da ta yi zina, duk matar da ta yi zina, ta taɓa yin zina, ko ta tuba ta yi aure, in dai ɗa ya kwanta cikin inda wannan gubar ta zina ya zauna, to ɗan nan sai ya yi tasiri, ba zai jinkanci 'yan uwanta ba saboda bala'in zina. Za a ce mai ai ƙaunar mahaifiyarka, ƙanin mahaifinka ba shi da lahiya, sai ce to Allah ya sauwaƙa, ga wani abu sai mai magani. Ce a to ai yana ci asibiti. Ya ce to ai magani ne kuma gashi na aje a sai, bai iya zuwa saboda dahin zina da ya zauna cikin wannan mahaifar. Mu duba mu gani, da in kana da 'yan uwa a cikin karkara, kai kana zaune cikin birni, 'yan uwanka na karkara za su so wani abu, wata ta riko kaza, wata zabo, wani gero, wani abu, su zo, wata ta yi ɗau, ta zo ta sallama, ta yi kwana ɗaya biyu a gidanka. Murna kake yi, daɗi kake ji, yar uwarka ta zo. Amma yau fa cewa za kai kan ma a gwada musu gidana. To manzo Allah ya ce ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke ta. Sane ce na biyu, ka ba wanda ya haramta maka. Wanda ya haramta maka dukiya, wanda yake kin baka, wanda yake hana ka, yana da hali, to kai ka bashi. Wannan yana cikin kyawawan ɗabi'u. Ga wani ya zagi manzon Allah, ya yi abin da ya ga dama, amma manzon Allah ya bashi. An je an yaƙi, an samu ganima, manzon Allah ya babbaye wasu. Sai wani daga cikin mutane, yana cikin mutanen Abdullahi dan Ubay dan Salul, ya ce to mu a bamu, ai a bamu dukiya tunda ba ta uban kowa ta ba. Manzo Allah ce ɗiba, ya ɗiba, ya ce ƙara, ta ishe ka? Ya ce to shikenan, gaskiya na ba ta ubana ta ba. Yanzu kai idan mutum ya ma haka, wani mataki za ka ɗauka? Yau ɗan uwa zai iya ɗaukan ma ɗan uwan shi mataki na hukumar 'yan sanda, wanda kai ya kamata ka kira shi, ka lura da shi, ka nuna mai kuskure ne, amma sai ka ce 'yan sanda ku zo ku taimin da shi. Kana kunhon baki, kana tada jojin wuya, kana ganin kai kai ne kuma ka isa. To da ka kai shi wurin 'yan sanda ko ka hukunta shi akan abin da ya kamata kai mai nasiha, to yanzu wace riba ka ci? Wannan abun zai sa ya soka? Sai manzo Allah ce to duk wanda ya hana maka, to kai ka bashi. Ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke da kai yana cikin kyawawan ɗabi'u. Wanda ya hana maka dukiya, ka bashi gwargwadon halin abin da kake iyawa, yana cikin kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah ce kuma ka bayar da amana. Yau wannan amanat tana cikin kyawawan ɗabi'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza duyya'atil amanatu fantaziru sa'a. Idan aka tozartar da amana, to ku jiraye tashin alkiyama. Tozartar da amana kenan yana cikin alamomin tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai, kawai sai ya tashi ya shiga cikin gida da gaugawa, ana ƙara sallah ya shiga ya hito. Manzon Allah, ai baka saba yin haka ba, in an ƙara sallah sai kai azkaru kai me? Yace eh, akwai wata dukiya da aka kawo ta sadaka, ina jin tsoron in bar ta gida ta salwanta, shi yasa ni zo da ita. Saboda mi? Saboda amana ce. Don Allah, ya amana take gare mu? Ka fara kai da kanka da kanka kenan. Kai kanka ɗinka, kai duk da wurin zama, akwai wurin da kai ka san in ka zauna ba kai makanka adalci ba, ka san baka cancanci ka zauna wannan wurin ba. In ka zauna wurin nan, ka san ka zalunci kanka. To ina maganin matarka? Amana aka ɗauko aka baka, aka ce da cinta da shayar da ita da suturtar da ita da matsugunni da abin da rayuwa take tafiya, amana. Wakilinka ya ce ya ɗaukan ma, ya zo ya gaya maka, kace ka ɗauka, ka sauke wannan amana?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama idan aka zo wurin hisabi, ka dibi Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce, ya Rasulallah, shekara 10 ko 10 ba 'yan watanni ine maka hidima. Manzo Allah, na ji ka ce azabar kabari da kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ce gaskiya ne. Ya ce to ina zan ganka ka cece ni? Manzo Allah ce in ka duba cikin filin alkiyama za ka gani. Anas dan Malik ya ce wala manzo Allah, ban yadda ba, kame in ganka na wahala. Anas dan Malik, waɗanda aka ba aljanna, Allah ya ce mi? Radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Wannan aljannar da Allah maɗaukin sarki ya ce zai ba waɗanda suka bi shi, suka yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai jinta kake yi. Manzon Allah ya faɗi wasu siffofi na aljanna. Manzon Allah ya ce ‘ya'yan itace na aljanna sun tara suna da ‘ya'yan itace na duniya. Akwai mangoro duniya, akwai mangoro aljanna. Akwai dabino duniya, akwai dabino aljanna. Akwai ayaba duniya, akwai ayaba aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin aljanna ko 'ya'yan itacen aljanna, duk yadda kake gani suna sama, in kana buƙata iccen zai durƙuso ya kawo ma ɗan ka ɗiba, ba sai ka tashi tsaye ko ka tura wani yaro ba. Manzon Allah ya ce daga cikin aljanna kowane ɗan aljanna yana da, kowane mutum da ya zo duniya yana da mata biyu. Matarka ta duniya in guda gare ka kana da uku kenan, in biyu gare ka kana da huɗu, in uku gare ka duniya kana da biyar, in huɗu gare ka duniya kana da shidda. Sannan na duniya su ne shugabanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma za a maishe ta irin na aljanna, ba ta tsufa, ba ta hurhura, ba ta haila, ba ta jinin biki, ba ta gaya ma magana marar daɗi, ba ta wari a ce sai ta yi askin gashin hamuta da na mara, ba ta warin baki, zuhonta ma ya fi kowane turare kamshi. In ta zuwa sai ta ɗiba ta sha ta murza, sai ka ji ta ƙara kamshi. Manzala ce duk ka kalle ta ɗazu kamin ka kyafta ba ta yi kyawun yanzu da ka kyafta ba. Nono su baya faɗuwa, jikinsu baya canzawa, sannan kana ganin ta yadda kake so. Mazala ce tufahin 'yan aljanna a cikin wata itaciya suke hitowa. Itaciya ce idan ta yi hure, in itaciya ta yi hure mi za ta yi? To in ta yi 'ya'yan, cikin 'ya'yan tuwahin 'yan aljanna suke hitowa. In ina son fararen kaya ba sai na yi wahala in shura wando in sa hannu ba, kawai iyaka in ga farare ga jikina. A bululuwa ne ka so, in duk kyafta za ka canza tuwahi, Allah zai canza masu. Gadon 'yan aljanna, manzo Allah ce sai ku leke filalla sun zagaye gado, ga ƙoramu suna gudana ƙasa, gadon bai da ƙawahu, kuma ba sama yake ba, ba ƙasa ba. Manzo Allah ce duk abin da mutum yake so aljanna Allah zai bashi. To jin waɗannan abubuwa na aljanna, Anas ɗan Malik ya ce ina zan ganka ka cece ni? Manzo Allah ce duk inda ka je zaka gani. Anas dan Malik ya ce bai yadda ba. Manzo Allah ce ka zo wurin tsallakar siradi. Wurin tsallakar siradi, manzo Allah ce da munafukai da musulmi kowa yana da haske, amma hasken musulmi da sun taka siradi to har zuwa ƙarshe suna ganin inda za su taka kawahunsu. Amma duk wanda an munafuki da ya taka ya hau siradi to wuta za ta ɗauke, hasken zai ɗauke, sannan kowa da haske ne yake tafiya. To wanda ya ci amana, mahallu shahid kenan, manzo Allah ce za a jefa amana cikin wuta, Allah ya ce mai ɗauko wannan amana ka hito da ita. Manzo Allah ce sai ya ɗauki amana ya ɗora ga kai, ya tattako daga ramin wuta, sai ya yi kusa hitowa, Wannan amana ta kubce ta sake koma cikin wuta. Haka zai ci gaba da yi har adadin shekarun da Allah ya ɗiba mishi ana mai azaba. Manzo Allah ce shi ko ɗan wuta, ko wani haure ne ɗaya ya yi girman dutsen Uhudu, kilomita 7 ne ko 9 daga nan zuwa ina kenan? Zuwa Dange. Kowane haure ɗaya naka kai ɗan wuta, na sama ya kai daga nan zuwa Dange, na ƙasa ya kai daga nan zuwa Dange, sai ka haɗa su, ya girman kanka? Allah maɗaukin sarki ya ce mi liya zuƙal azaba, saboda ɗaya a ɗanɗana musu azaba. Ya ku yan uwa, amanar da take tsakaninka da matarka ka sauke? Ka sauke ta? Ka karantar da ita? Amanar da take tsakaninka da 'ya'yanka ka sauke? Amanar da take tsakaninka da makwabtanka ka sauke? Amanar da take tsakaninka da danginka da mutanen gari da shugabanni da na ƙasa gare ka duk ka sauke? In baka sauke ba, me kake jira? Ko kana jiran sai ka samu kanka cikin kabari? Wa natruku kullu tabutin wa tuhutin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Duk abin da ka tara duniya zaka bar shi, ko ma menene zaka bar shi, sai a raba ma magada maza da mata. Amana kanka ma ka sauke? Ka je ka koyi addini? Malam Hamisu ya bada wani misali, ba Malam Hamisu, Malam Bashir Tambuwal, game da mutane ma sun ƙi yadda ma su san Allah. Wallahi wata rana na shigo mota zan zo Sokoto, ina kawo Kware, sai ga wani babban malami da sanda da malfa da alkyabba irin wannan mai goyo da wani ɗan kyalkyali da wasu mutane da yawa baya ne. Ina cikin gaban gidan mota, da gani sai direba sai tare mu. Shi fa ma ba shi yake tare mota ba, wani cikin abun gane ɗalibai ne ya tare mota, aka tsaya. Ana tsayawa sai ya zo gaban mota ya tsaye, bai ce komi ba, ni kuma ban ce komai ba. Sai wani daga cikin yara ne ya ce, "Malam, fito ka koma baya, mallam shiga." Sai na ce mai ba zan hita ba, bai da mota, ban da mota, amma da ka ce min don Allah in hankuri gafarta malam shiga, to zan hita. Ko sa abin da ya faru? Wallahi da aka buɗe mai mota ya shiga, sai ce addu'a da yayi, ya ce, "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Allahu akbar. Addu'a shiga mota kenan. Sai na ce kenan ashe inda ma na hita daga gaban ma da na ji haushin kaina. Yau malamai na addini sun sauke amanar da Allah ya ɗora musu na ɗalibai, ko suna son kawai ɗalibai su ga girman su ne ba girman Allah ba? Malamai na boko sun sauke amanar da Allah ya ɗora musu na karantar da 'ya'yan mutane da ba su tarbiyya, koko dai har yanzu wannan amanar suna ganin ba a komai wurin Allah subhanahu wataala? Shugabanni sun sauke amanar da Allah ya ɗora musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkaninku makiyaya kuke, kuma sai Allah ya tambaye ku akan abin da ya ba ku kiyo. Ke da kike kina da miji, ke sauke amanar da Allah ya baki? Yau gashi mahi yawan mata, saboda amana an rige an wulakanta ta, ya zama su suke jagoranci ana yawaita zinace-zinace. Matan aure su suke sa mazansu suna zina ƙwarai da gaske. Yau mu dibi yadda social media mata ka hitowa babu kunya, abinda ba a taba sanin musulmi da wannan ba. Mu dibi yadda shugabanni sun manta da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba zai tambaye ku. Wani da ya taɓa riƙe gwamna cikin sahabbai ya zo wurin Abdullahi dan Umar, ya ce, "Ya kai Abdullahi, ka yi min addu'a." Abdullahi ce, "Wallahi ba zan yi maka addu'a ba, don ka taɓa riƙe gwamna, ban sani ba ko ka yi zalunci Allah ya tambaye ni." Ya ku shugabanni, Allah ya ba ku shugabanci domin ya zama jarabawa gare ku. Idan matsala ta taso ta kowa, To ku ɗauki mataki irin na Sayyidina Abubakar. Ya ce mai rauni a wurina in yana da gaskiya shine mai ƙarfi, mai ƙarfi a wurina in bai da gaskiya mai rauni ne. Ya ce zan hukunta shi. Idan an samu ɓata gari da shaye-shaye, shan giya da me da sauransu, to wajibi ne shugabanni ku ɗauki mataki. Alhamdulillahi, gwamna ƙarƙashin harkar ilimi a musulunci an yi wani abu wanda na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Da yawa mutane ma ba su jiya ba, da mugun abu na da yanzu ya watsu. Kwannawa, an daɗe ana kuka da irin fasadin da ake yi bisa ban ƙasa a Kwannawa. To gwamnatin jiha ta ruwe ta, an daɗe wannan ɓannat. Akwai wani wuri nan wajen Ango Gayu, wajen hilin sukuwa, ɓannar da ake wurin, wai mata namu fa, yarinya za ta zo ta yi tsaye, a ce nawa an ka sai wankanta, sai a fara da kasan haraj. Wani ya ce ya sai wankanta 5,000, sai wani ya ce ya sai 10, wani ya ce ya sai 20,000, wani ya ce ya sai 25,000, wani ya ce ya sai 50,000. Tana nan tsaya na cinikin wankanta har a kai kuɗin da wani bai iya ƙarawa. To duk wanda ya kai na ƙarshe sai a ce shi zai kwana da ita. Kuɗin da aka samu za a raba gida uku, ita za a bata gida guda. Waɗanda sun ka shirya wannan fasadi a ba su kashi guda, sannan akwai wasu manyan banza da ake ba kashi guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a sadakin karuwa da kuɗin kare haramun ne a ci su, haramun ne, haramun ne. Yau mu dibi irin wannan a cikin garin Sokoto, wurin Mujaddadi Usman Dan Fodiyo, cibiyar musulunci. Inyamurai ne suka zo suka yi mana wannan, suwa suka zo suka yi mana wannan? Mudin ne dai, mudin ne dai, kamar ba a mutuwa. Wace irin mutuwa ba a gani ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai, kada ku yadda, kada ku yadda ku mutu da haƙƙin wani a kanku. Ya ce wallahi duk wanda ya mutu da wani haƙƙi a kai ne, ranar alkiyama za a yi mai yan wuya da shi. Ya ce kada ka yadda ka mutu a ganka da raƙumi shi ne ma balallagai, ko a ganka da akuya ta nema kuka. Duk ɓarawon wani abu sai an rata mai shi ga wuya ranar alkiyama. Yau mu dibi irin wannan amana. Shugabanninmu, wallahi duk wanda yake shugaba aiki ne gare shi jajajir, ya tashi ya san addini, ya san haƙƙin da yake kan shi na waɗanda yake jagoranci, ya kuma san haƙƙin waɗanda suke sama gare shi. Abin ban takaici, dole sai na faɗi wannan, tsohon gwamnan Zamfara yau wai har yake taimaka ma Kiristoci da buhu 100 na shinkafa da shanu 10 da kuɗi su yi bikin Kirsimati. Irin waɗannan ne shugabanninmu fa. Su yi murna Allah uku ne, su yi murna a ce Isa ɗan Allah ne, su yi murna a ce Maryam Allah ce. Wallahi waɗanda suka ba aza shi kan wannan shawara saboda siyasa, wallahi sun halaka shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ka taimaka ma kowa wurin ɓanna. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna bisa ban ƙasa bayan Allah subhanahu wataala ya gyara ta. Allah ya turo annabawa da manzanni don su gyara ƙasa, su shiryar da mutane akan tauhidi, a rosa shirka da mushrikai. Amma yau wannan mushrikan ana ƙara musu ƙarfi saboda siyasa. Rayuwar duk gaba ɗaya tawace, tawace, taka ce ko hannun Allah take? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu daga cikin muminai, idan za a karɓi ran shi, mala'iku za su fara zuwa, muƙarrabai za su fara zuwa, kamin oga kwata-kwata malakul mautu ya zo. Za a je cikin aljanna a ɗibo likafani. Da wannan magana zan tsaya insha Allah. A ɗaukar likafani daga cikin aljanna, su zo su yi jiran mala'ikin da zai cire ran wannan mutumin. Idan ya zo, lokaci ya yi, za su tara likafani su ce, ya ke wannan rayuwa tsarkakakkiya, ki hito da yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai manzo Allah ce wannan rayuwa sai ta hito kamar ana zube ruwa. Idan suka yi wannan, shi mala'ikin mutuwa ya karɓi ran, zai kulle ya ba su, ya ce su je su wuce, shi kuma ya wuce wurin wasu. Saboda haka zai sama da ita. Wannan lokacin ne mamaci idanun shi za su yi sama suna, sai a ce ai an shafe shi. Saboda mi? Dole sai da an rufe idanu ne za su rufe, saboda rayuwar ta tahi. Za su je sama ta ɗaya su kwankwasa, wane ne? A ce rayuwar wane ɗan wane ce, wannan rayuwar mai kamshi, wannan rayuwar ɗayi ba. A buɗe, sai an je can Illiyin a rubuta suna ne. Mutane na nan na kuka, a yi mai wanka, a shirya, a kai shi cikin kabari, sannan a sake dawowa da rayuwa a tada shi a mai tambayoyi. Za a tambaye shi, wane ne ubangijinka? Mutumin da ya zo cikin ku wane ne shi? Menene addininka? Idan ya amsa, sai su buɗe mai ƙofar wuta, ya ga wuta da bala'i. A ce da ka saba ma Allah ga masaukinka, amma yanzu da ka ji tsoron Allah, sai a buɗe ƙofar aljanna a ce wannan shine masaukinka. Sai ce Allah, a tada duniya, a tada duniya yanzu, a tada ai bushin kawo. Sai mala'iku su ce ma ka kwanta kwanan ango. Ango ya kwana yake mai yawa, to kai bacci irin na ango cikin huta da jin daɗi da walwala. Saboda haka zaka sha ni'ima ni'ima kabari. Ya ce amma wanda a fajiri, kafiri, wanda ya ci amana, azzalumi, ya ce bayan mala'iki mutuwa ya zo, za a ɗauko likafani daga cikin jahannama a fito da shi. Sai a ce ya ke wannan rayuwar ƙazama, tir da ke, ke fito da hushin Allah. Mazala ce sai ta tattara za ta hito, amma da hushin Allah ne ta sake wacewa cikin jiki. Sannan su ko mala'iku su kama matsate wani, sai yana mi, sai an rufe mishi ɗaki. Akwai wani mutum da ni sani, duka duka zai aka shekara 2 ko 3 da mutuwar shi. Wallahi hatta da matan shi da 'ya'yan shi ba abin da su shiga ɗakin da yake. Yana shigiwa garka, in ka bi kana jin didiniya, har aka ɗauke shi aka yi can cikin gida da shi. Ka zo za ka wuce kana jin gudu da nishi, bai da lafiya yana kwance, amma za ka ji didididi kama ya ta da gudu ya dawo ya bugi gina. ‘Ya'ya ne ba a bari su shiga, mata ne ba a bari su shiga, ƙane ne yake zaune. Wannan mutumin irin kalaman ma da ya kai, kasan in ba a yi haka ba, kasan akwai magana. Abin da yake cewa zai rige Allah gare ka, amma ga da mutuwa shi ta zamo darasi. Ya fi wata ɗaya shina cikin wannan bala'in sannan ya mutu. Maza Allah ya ce za a tasgi wannan rayuwar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wan nazi'ati garka. Saboda haka za a ciri wannan rayuwar a kulle, a yi sama da ita. Ana zuwa sama za a rufe ƙofofin sama gabaki ɗaya. Rayuwar wace ƙazama menene da sauransu, a sake jehota ta tsaga ƙasa, sai ta je can cikin jahannama inda aka ɗauko wannan likawani. A rubuta suna ne ahalun nari, ɗan wuta ne. Sannan a sake ciro ta, a zo an ƙare, a sa shi cikin kabari, a tambaye shi, wane ne ubangijinka? Mutumin nan wane ne wanda ya zo jikinka? Menene addininka? Manzo Allah ce ba zai iya amsawa ba, ba zai iya amsawa ba, ba iya larabci ba ne. Manzo Allah ce mala'iku za su zo mishi bululuwa. Ka taɓa ganin abu bulu? Mala'iki bululuwa, ido su kamar rana za ta faɗi. Ya ce su mai azaba cikin kabari. Za su buɗe mai ƙofar aljanna, a ce da ka yi aikin kirki ga makomarka, amma yanzu da kake ɗan banza, ka ƙibin Allah, ka bi ka ƙibin karantarwar manzon Allah, ka zama azzalumi fajiri, to ga makomarka. A buɗe mai wuta, sai ce Allah kada a taɓa ta da duniya. Don Allah yau wane ne zai iya cetonka a cikin kabari? Wane ne zai iya cetonka hannun Allah subhanahu wa ta'ala? Manzon Allah da ya zo mutuwa sai ya sa hannu cikin ruwa ya jimke su, ya ce ya ke Aisha, wallahi mutuwa akwai zafi. Manzon Allah fa. Annabi Musa da mala'iki mutuwa zo zai karɓi ran shi, ya ce ya kai Musa, na zo in karɓi ranka. Musa ce ziyara ka zo ko karɓar rai? Ya ce karɓar rai. Da annabi Musa ya mare shi sai da ijiya ce ta hita. Ya koma ya gaya ma Allah, Allah ce ka koma ka ce mai in yana so ya aza hannun shi akan ban maraki, duk iyaka inda hannuwan shi suka rufe na gashi an ƙara mai shekara ɗaya ɗaya haka. Sai Musa ya ce mala'iki muta, to in suka ƙare fa? Ya ce in dawo in karɓi ranka. Sai ce a to a karɓa yanzu.
Don komi dai, walau ishta alfa thumma alfaini ba'ada. Ya ku yan uwa, ashe yanzu muna da wasu abubuwa da zamu bi da ya wuce karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce muna rayuwar manzon Allah, ɗabi'un manzon Allah shine Qur'ani. Abinda na faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah shi yafe muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar. Malam Aliyu Sharu Gwadabawa kenan da Dr. Imam Aliyu Umar Sharu Gwadabawa kenan da tunatarwar da ya mana. Allah ya saka masa da alkhairi.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yaɗa karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Biɗa a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 0010792931, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kiran lambobin waya 07037255422 ko 07064879456.